Barkanmu da warhaka, barkanmu da zuwa ajin koyon Turanci. Sunana Idris. Yana da kyau mutum ya tsaya daga farkon bidiyon nan har ƙarshe domin amfana da abin da nake son koyar. Ta ƙarshen ma ya fi daɗi. Sannan kuma idan kai sabo ne a channel ɗin, yana da kyau ka danna mana alamar like, sannan ka danna mana alamar subscribing. Idan kai tsoho ne kuma, maraba. Kuma kamar yadda aka saba, ka yi like na bidiyo ɗin nan, ka share nashi da 'yan uwa da abokan arziki domin ya je musu. A wannan bidiyon ina so mu mai da hankali ne wajen mai phrases. Phrases su ne kalmomi ko kuma jimloli wanda suka haɗu suka bayar da ainihin ake ba da irin labari ko kuma ake conversation da shi. Da yawa za ga muna amfani da su, amma matsalan shine ba mu san yadda da mu sa su ba, ko kuma mun san words amma wani lokaci yakan ba mu wahala wajen tuna abubuwa irin wannan. Akasari muna da wannan matsalan, especially ni Bahaushe ne, muna da wannan matsalan. Zaka ji mutum yana so ya Turanci, amma me yana so ya Turanci kamar inda ya ji Rihanna tana yi, ko kuma yana so ya Turanci yana so kamar inda ya ji Obama na yi, ko kuma wani. So ka daina sa wannan mindset din, kai koyi Turanci ka yi kamar na ɗan Najeriya, yanda harshen ka, accent namu yake. Ka koyi Turanci don ka fita a kunya, domin duk inda ka je ana Turanci kana jin abin da ake faɗa. Domin duk inda ka je za ka iya Turanci domin ka fita a cikin duk koyaya ne, ko baka iya pronouncing abu daidai bane, amma ka faɗa an gane abin da kake nufi, to fa lillahi alhamdu, ka riga ka yi fundamentals ɗin abin da ake so ka yi. Nan gaba to duk abin da zaka zo ka koya irin wannan na wani slangs na magana ko kuma yanayin yadda ka ji wasu komai, a hankali ne kana da ka kware. So kar ka damu akan kwarewan yanzu, ka damu akan iyawa. Shi yasa ni yanayin tsarin karatu na shine mutum ya iya magana da Turanci kuma iya ɗan rubutawa. Duk yanda aka yi zai fita a kunya, wanda duk inda ya je bare kanshi bare kulle ba. To abinda na mai da hankali kenan a wannan bidiyo, zan kawo mana phrases wanda muke yawan amfani da su, in fassara mana su da Turanci. Baran dinga yin bidiyon da tsayi sosai ba, highest minti 5, minti 8 ya yi yawa kenan. So a hakan ka ɗauki ɗaya abu ɗaya biyu ɗaya biyu, da yake bidiyo ne da ka yi downloading nashi ko kuma ka save nashi, daga baya da ka dawo ka review abin da na yi domin ka kama a kwakwalwanka, kuma duk inda ka je ka dinga gwada shi, ka dinga practice. Ina yawan maimaita wannan hello, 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 hello. Duk inda ka je ka samu mutane zaka ce hello ko kuma barka shine da Hausa. So ka sa kwakwalwanka hello yana nufin barka. Hello, hello yana nufin barka. Kun gane ko? So hello yana nufin barka. Number two muna da how